Duk wanda ya taimake ka a rayuwa, ko biyan ka aka yi ka yaƙe shi, kar ka yadda. Shine loyalty. Idan ka wayi gari ya zama baka da loyalty, ko a aikin gwamnati ne, ko a almajiranci da malinta ne, ko a kasuwanci ne, ko a siyasa ne, ko a karatun boko ne, ko addini ne, daga nan za a gane kai butulu ne. Idan yau kana da wani ya taimake ka, sai ka bar shi, dalilin me? Dalilin in ɗan kasuwa ne jari ya kare, ko malaminka ne kana ga yanzu ka yi sabon masallaci, kai za ka fara zaginsa daga nesa. To mutanen ku za su gane cewa to tun da ya ci amanan wane, mu ma kar mu yadda da shi. Duk inda ka yi betraying ɗaya da ya taimake ka, ranar da kake gabai da kake tsammanin ba abin da zai maka, sai ka butulce, to duk duniya ba mai ƙara yadda da kai. Daga ranar rekod ɗinka ya lalace. Ai ya ci amanan wane ma, kai ma in ka yadda da shi to zai ci amanar ka. To shi yasa a ka'ida wanda ya taimake ka a rayuwa kar ka yaƙe shi. Finasa kana iya ganin wani malamin da ya fi malamin ka na da karatu, ka koma wurinsa, amma bai zama dalilin wanda ya koya maka dan baka zage shi ba. In a harka ce ta rayuwa, a karatun boko, wanda ya fara karantar da kai a firamare, ko ina ka je ka ka ce Allah shi gafarta malam, sunansa malam, shi ya koya maka ABCD. Kada ka ce yanzu ka yi PhD shi ba malami ba ne. A aikin gwamnati haka ne, kana yanzu ka zama director, akwai wanda tun a ainihin entry level shine oganka, kar ka manta da shi. Wanda ya sama maka aiki, har abada kar ka ci amanarsa. Wanda ya koya maka sana'ar hannu, tela ne ko kafinta shi ne ko menene, har abada kar ka ci amanarsa. Mafhum? Tayyib. A rayuwa kana iya ga abin da yafi abin da ya maka, amma wannan dan ka rabu da shi is not a reason kuma kai ka ci amana. Ba a nasara sai da loyalty. In ka duba manyan kamfanoni a duniya yau, daga cikin abin da suke ba sa wasa a duniya shine loyalty, kamar Microsoft, irin Apple, irin Tesla. Idan ka kuskura ka ci amanar su ɗaya, daga ranar ka bar aiki da su. In ka ga sun yi email wa ma'aikata da kalmomi mai tsanani, to shine akan ba sa yarda da betrayal. Saboda a ka'idar su akwai kamfanin da in kai aiki da shi ko ka bar aikin, akwai sirrinsu da suka baka har abada ba a buƙatar kai disclosing a wani wuri. So duk waɗannan sai ka koya. Ka yi wa wani SA, ka yi chief of staff wa wani, wani ya baka matsayin kaza, to akwai amanarsa da ka koya, ko kai aiki da shi, ko malaminka a majalisi kai ne sakatare, akwai amanar sirri da ya baka a masallacinku. So duk inda ka je ka kiyaye amanar da ya baka. Mafhum? Tayyib. Idan mutum iya da loyalty, bai da cin amana, to zai ci gaba a rayuwa. In aka ce sai ka butulce wani da ya taimake ka tukunna a taimake ka, ce na haƙura, Allah ne mai yi. Kar ka ci amanan wanda ya taimake ka, ko yaya aka yi, kar ka ci amanarsa. Mai iya yiwa ba ku tare, mai iya yiwa kana wata harkar da ta fi tasa saboda ta fi wannan daraja ko ilimi ko matsayi ko cancanta, amma kar ka ci amana wanda ya taimake ka a baya. In ka ci amana, wannan amanar za ta biyo ka, za ta ci ka, kuma za ta taɓa iyalanka. Mafhum? Tayyib.